Ya kamata El-Rufa'i ya yi bayani kan zargin gwamnati na biyan 'yan bindiga kuɗaɗe, inji Datti. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a 2023, Datti Baba Ahmed, ya ce dole a tambayi tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i game da iƙirarin da ya yi cewa gwamnatin tarayya na biyan 'yan bindiga kuɗi. Yayin hirar da gidan talabijin na Channels ranar Talata, Baba Ahmed ya ce wannan magana babba ce, bai kamata a yi watsi da ita ba. Ya kuma soki ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro NSA saboda ƙin amincewa da zargin. A baya El-Rufa'i ya yi iƙirarin cewa gwamnatin tarayya da ta Kaduna suna baiwa 'yan bindiga kuɗaɗe wata-wata tare da kayan abinci, duk da cewa NSA da gwamnatin Kaduna sun musanta zargin. Baba Ahmed ya bayyana cewa El-Rufa'i ya kamata ya yi bayani a gaban jami'an tsaro da kuma kotu, domin ya ce wannan matsala ce da ta shafi ƙasa kuma 'yan Najeriya suna da 'yancin sanin halin da ƙasar ke ciki. A cewarsa, wannan babban zargi ne, don haka bai kamata a manta da shi ta hanyar yin jawabi ba tare da wasu gamsassun hujjoji ba. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.